Tambaya ta biyu, Allah maɗaukacin sarki cikin Suratul Nisa aya 22 zuwa da 4 yayi bayani akan irin matan da ba za a aura ba, wanda ya zama haramun ne a aure su. Ko babu shi? To, kun ga mace idan ka aure ta, tana da inna, kanwar mahaifiya, tana da yar mahaifiya. Me ake kiran yar mahaifiya da Hausa? Ita ma inna ce? Inna ce. Kaga kamar uwa take a wajenta ba? To a cikin Qur'ani ba inda aka haramta ka auro innar mace ko yar mahaifiyarta kanta ta zama kishiyarta. Cikin Qur'ani ba inda aka haramta wannan. Kenan shin a wajensu ko kuma a wajenku ya halatta kenan ku auro, tunda Allah bai haramta cikin Qur'ani ba? Kun ce duk abin da ba haramta cikin Qur'ani ba to ba haramun ba ne. A nemo mana wannan tambaya ta biyu.
A nan malaman hadisi sai suka ce to akwai abu guda ɗaya, akwai wata mata guda wadda ita ma haram ce. Sai suka ce amma Qur'ani bai kawo ta ba, littahi ne na hadisi ya kawo ta. Saboda haka bai yiwa waɗannan matan iya waɗannan a ce su ne haramun, akwai mace ɗaya wadda ita kuma a sunna wai aka tabbatar da magana. Yana cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu salis, hadisi na 5109, wanda aka anso daga Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da aminci ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha, cewa ba a hada tsakanin mace da yar uwan mahaifinta ko yar uwan mahaifiyarta. Shine ka auro mace sai ka auro kanwan mahaifiyarta ko yayan mahaifiyarta, ko kuma ka auro yayan babanta ko kanwar babanta, sai ka zo ka hada su. Sai aka ce hadisi ya ce ba a haɗawa sai dai inda daban-daban ne bayan ka saki wannan. To abin mamakin shine wato dalilin kiyayya da hukuncin Alqur'ani cewa Qur'ani bai isa ba, har sun mance mutuntaka ma kawai.
Gaskiya ne.
Ai akwai abubuwan da ba a kawo su ba a hadisin ma, ba a kawo ba a Qur'ani, ba a kawo ba, ba su daga cikin haramun, amma kuma ba a aikata su.
Haka yake.
Mu ɗauka yanzu matar kane da matar wa, duk daga cikin lissafin nan babu su.
Babu su.
Shi ma hadisi kuma bai kawo su ba.
Ƙwarai ko.
To amma yanzu ka sani bai yiwa kanan ka uwa ɗaya uba ɗaya da ran shi da lahiyar shi kawai saki mace sai ka je ka auro ta. To haram ne?
A'a.
Akwai abokantaka kawai da za ta yi ƙarfi, abokantaka ne ba dangantaka ta jini kawai, amma wannan auren ba a yi shi.
Amma makwabtaka ma.
Makwabtaka bai yiwa ga gida ga gida, shi ma ga wanda ya san mutuncin kanshi ba haramun ba ne, amma kuma wannan mutuntaka ba ta bari a yi shi.
Ƙwarai ko.
To idan ka kawo wannan, dole ne mu tambaye ka wasu mata su ma waɗanda ba a sa su daga cikin lissahin nan ba, shi ma hadisi bai kawo su ba. Sai mu ce to ya aka kai kuma baka auro su ba? Misali akwai kanin uba, akwai kanin uwa, akwai wan uwa, akwai wan uba. To in suka saki matansu, a ce kanin mahaifinka ne ko mahaifinka ya saki mace, ai hadisi bai hana ka auro ta ba.
Ƙwarai ko.
Shi ma Qur'ani bai kawo aya ba, amma mutuntaka ba ta bari a yi shi.
Za ta bari.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To akwai abin da zamantakewa kawai ta zaman ka na dan adam, wannan abun baka yin shi, amma ba aya ta zo ta ce ma haramun ba ne, sai dai baka da hurumin ka ce wannan abun haram ne, sai dai ka ce kawai ba za ka yi shi ba saboda bai dace ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To a nan nake ganin mun kawo ƙarshen wannan sumuni, sannan kuma muna da maganganu guda uku. Farko,